أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yan uwa musulmi fatan alkhairi a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV, wadda muke faɗakarwa da jawo hankali da fuskantarwa kan al'amura da ya shafi addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya kinsa mana shiryenmu, ya ba mu ikon faɗin abin da ya muwafaka da sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, faɗakarwar mu ta yau za ta ja hankali ne dangane da wani batu ta mu'amala, wanda ita ma dai kashin baya ce daga cikin dalilai na samun shiga aljanna. Allah shi datar da mu. Wannan batu kuwa, yan uwa masu kallon da sauraron mu, batu ne na zumunci, wato silatu rahim, wanda malamai suka yi mata suna da irin wannan kalmomi guda biyu, sadar da zumunta. Fassara kenan da Hausa da malamai suka yi mata. Batu ne mai girman gaske, wanda duk wanda ba ya sani ba yana ansa sunan Musulunci, yana mata riƙon sakainan kashi, alhali aba ce mai girma da take da alaƙa da imanin mai imani. Tana da nauyi a zuciya, amma tana da sauƙi wajen mai imani. Allah ka ƙara sauƙaƙe mana ita. Yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi cikin suratul Ra'di ya bayyana waɗansu sifofi na masu sadar da zumunta. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatazakkaru ulul albab." Shin wanda yake sanin cewa abin da muka saukar gare daga Ubangijinka gaskiya ne, yayi daidai da wanda yake makaho, ko kuma wanda yake shi makaho ne? Kawai masu hankali suke wa'azuwa da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar na wahayi. Su ne suwa? Sai Allah ya amfani da ainihin sila wajen siffanta ainihin masu waɗannan, wato ainihin sanin abin da Allah ya saukar cikin Alƙur'ani. Allazina yufuna bi ahdillah, su ne wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-mithaqa, ba sa warware alƙawari. Sai ya sake cewa: walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi, wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu kar su yanke, wa yakhafuna su'al hisab, kuma suke jin tsoron mummunan hisabi. Allah ka tsare mu. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne suke ainihin wato haƙuri don neman yardan ubangijinsu, wa aqamu salata, suke tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suke ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a ɓoye da sarari, wa yardara'una bil hasanati sayyi'a, suke tunguɗe mummunan aiki da kyakkyawa, ula'ika lahum uqbad dar, wannan su ne suke da kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawar gida ita ce aljanna. Allah ka sada mu da ita. Sai Allah ya faɗe ta, ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ce wadda za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da wanda ya gyaru ta fuskan aqida da ibada da mu'amala, min aba'ihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da kuma ainihin matayensu, wa zuriyatihim, da zuriyansu baki ɗaya. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna ainihin shiga gare su ta kowane ƙofa. Ga abin da suke ce musu a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, fa ni'ma uqbad dar, madalla wannan gida ya zama to ita ce ta ƙarshe, wanda ita ce ta dawwama har abada. Yan uwa musulmi, zumunta na nufin wato ainihin sadar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni na a sadar, kar a yanke, domin bai halicce mu kamar yadda ya halicci mala'iku ba, bai halicce mu kamar da ya duwatsu ba. A'a, ya halicce mu ne daga tsatso ɗaya, wanda uba ɗaya ne, uwa ɗaya, ta nan muka yaɗu har zuwa yadda muka cika duniya a yau. Saboda haka yadda muka fito a jeri tushe ɗaya, haka ake so mu fuskanci juna, mu taimaka ma junanmu, mu gaisa da junanmu, mu yi haƙuri da junanmu. Kada mu yadda mu ce za mu yanke zumunci bayan Allah ya ce mu sadar. Yana daga cikin sadar da zumunta shine ka taimaka ma ɗan uwanka.
Bal shine ma zumunta. Ba wai a'a bini bini ka ɗauki kafa ka je wajen shi ba, yana daga cikin ɓangare ne cikin ɓangarorin zumunta ziyara. Amma taimako a lokacin da ke buƙata ka taimaka masa, saboda hakan shine ainihin babban al'amarin da zai sa ainihin abin da kake nema wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ta ƙarshe ita ce aljanna, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Da haka da wannan nake jawo hankalin mai kallon mu da sauraron mu cewa kai haƙuri dan uwa, ka sadar da zumunta ga 'yan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa, kowa da nashi. Saboda dai ƙarabar na a taƙaice, kar ka yarda saboda Allah ya baka matsayi, kana honorable ko kana ranka ya daɗe ko kana alhaji ko ƙasa da haka, Allah ya baka 'yan uwa kuma a ce kai ka yanke tsakanin kai da su, ba ruwanka, sai dangin matanka. Su ne mutane wanda kawai in sun zo sun ce maka ga bukatansu, su ne kake ɗaukan shi da muhimmanci ka yi musu, saboda in baka yi ba matanka ba za ta ƙyale ka ba. Wannan kuskure ne. Yar uwa, ki sanya mijinki ya yi zumunta da 'yan uwan shi waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya uwa kowa da nashi. Kar ki yarda ki zamanto sila na yanke zumunta, kar ka zamanto sila na yanke zumunta tsakaninka da 'yan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce silu arhamakum walau bi salam, ku sadar da zumuntanku koda da sallama, amma kar ku yanki. Wata rana Asma'u ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kan abin da mahaifiyarta ta zo tana nima a wurinta daga Makka lokacin tana mushrika. Annabi sallallahu alaihi wasallama nan take ba ta amsa da cewa sili umaki, ki sadar da zumuntar mahaifiyarki. Ashe idan har wanda ma ba musulmi ba yake da kusanci da kai ta jini kuma ya buƙaci taimakonka ta fuskar zumunci, ka taimaka masa, ina kuma ga musulmi? To a yau mun wayi gari kamar yadda muke gani, shine yanke zumuntan shi yafi yawa a cikin zumuntotan da yake tsakaninmu a yau. Wa iyazu billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, kuma shine ya ce la yadkhulul jannata qadi'u rahimin, mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin Huzaifatul Yaman abin tsoro ne a rayuwar musulmi. To saboda ainihin yanayi na lokaci, muna ganin a nan za mu dakata, saboda lokacin namu ba shi da yalwa, dan takaitacce ne. Insha Allahu muna fatan abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya sa albarka, ya amfanar da mu da shi duniya da lahira. Wanda muka yi kuskure kuma muna fatan Ubangiji ya gafarta mana kuskuren mu. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon sadar da zumunta kamar yadda kai mana umarni, ka sa ya zamanto sanadi na shiga aljanna. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.